بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da saurare ta hanyar wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka, shirin Abin da Ka Shuka, shirin da muke kawo ƙisoshin waɗanda suka yi shuka kuma suka girba, ɗaya na wanda suka girbi alkhairi sakamakon shuka alkhairi, ɗaya kuma na wanda ya girbi abin da ba mai kyau ba sakamakon wani abu wanda ya yi wanda ba mai kyau ba. A wannan shiri namu na yau, in Allah ya so ya yadda, za mu ji waɗannan kisoshi guda biyu kamar yadda muka fara. Mu ta farko yau game da wani da ya aikata alkhairi kuma ya samu sakamakon alkhairi tun a duniya. Kissa ce ta wani bawan Allah wanda wannan kissar ta zo a cikin littafin Musnad na Imam Ahmad, mujalladi na 2 a shafi na 348. Har wa yau wannan kissar ta zo a Sahihul Bukhari, amma ta'aliqan, wato Imam Bukhari ya kawo ta riwaya mu'allaka, ita kuma da lamba ta 2291. Wani bawan Allah ne manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a zancen da ya inganta har ya zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ba da labarin wani bawan Allah wanda wannan bawan Allah rance ne ya nema, bashi na kuɗi zunzurutu har wajen dinari 1000 ya ranta a wajen wani bawan Allah. Suka kuma yi yarjejeniya zai biya shi wannan kuɗi. Ɗan uwa, dinari 1000 nan idan ka fassara, ko ka san cewa miliyoyin nerori ne wannan dinari 1000 ɗin? Ka yi lissafi da nisabi da ka sani, ka yi lissafi tun daga rubu'u dinar da ka sani wanda bai kasa 10,000 ba, kama aje shi a 10,000 kenan, sai ya zama maka dinari ɗaya bai kasa 40,000 ba zuwa 50,000. Dinari ɗayan nan wanda ya kai 50,000, dinari 10 nawa kake da ita? Aƙalla kana da 500,000. Idan ka yi haka har ya zuwa 100, dinari 20 shi ne fa kake da miliyan 1. Kaga dinari 100 kana da miliyan 5 kenan. Kaga miliyan 5 sau 10 shi ne fa abin da wannan bawan Allah ya ranta aƙalla kenan. Roughly za ka ga wannan lissafin zai iya ɗara maka haka. Miliyan 5 sau 10, ka lissafa nawa zai kama maka. Ɗan uwa, kusan miliyan 50 ya ranta, wuri na guga wuri. Aka yi alkawari da shi da wannan bawan Allah cewa rana kaza ga watan kaza zan zo in biya ka waɗannan kuɗin. Sun yi alkawari, sun yi yarjejeniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da wannan rana ta yi, wannan bawan Allah abin da yake hawa na abin hawa ya je inda wannan mutumin yake, kwale-kwale ne zai hau. Ya zo ya wuni yana neman kwale-kwale, bai samu kwale-kwale ko kuma mu ce jirgin ruwa wanda zai kai shi inda zai je ya biya wannan bashin ba. Amma fa ga bashin ya zo da su, aƙalla ka manta ɗan uwa wajen miliyan 50 ga ta ya zo da ita zai biya bashi. Da ya gama yininsa, wannan bawan Allah bai samu jirgi da zai je ya biya wannan bashin ba. Shikenan sai wata dabara don kada ya saba alkawari, kada ya zama ya kasa biya a wannan ranar. Sai wata dabara, sai ya samu icce ya tsaga, ya rubuta takarda rubutacciya: ni ne wane dan wane da na ranci kuɗinka, muka yi alkawari zan kawo maka rana kaza ga watan kaza. Yau ga ranar ta yi, kuma ga kuɗinka nan, na rasa abin hawa amma ga shi nan, in Allah ya iso da suna biya ka. Ya ɗaure, ya tsaga icce ya ɗaure Ya jefa a cikin ruwa da niyyar Allah Ta'ala ya taimake shi, wannan ɗan iccen da ya jefa ya zama kwale-kwale da zai aiki kan shi da izinin Allah har ya zuwa wannan mutum. Aiko wancan bawan Allah ashe yana can, shi kuma yana jiran shi inda suka yi zai zo, shi ma a bakin ruwa. Da ya gama jira, bawan Allah nan bai zo ba, zai tafi gida sai ya ce to da in tafi haka nan gara in samu ribar kafa, tunda dai bawan Allah nan ya karya alkawari bai zo ba. Saboda haka bawan Allah nan sai ya ga ice saman ruwa, sai ya ɗauka don ya hahaɗa ya je ya karmami don ya samu tsaraba zuwa gida. Yana zuwa gida wannan iccen ya ga alamar akwai tsaga a jikinsa an ɗaure ne, ya ɓalla wannan icce ya buɗa, kawai sai ya ga kuɗi, ya ga takarda, ya ɗauki wannan takarda ya karanta, sai ya gane ashe kwa kuɗinsa ne, sai ya ɗauki kuɗinsa ya shaƙe. A wannan bawan Allah bayan wannan rana kuma sai washe gari da ya samu abin hawa, sai ya hawo jirgin ruwa ya taho wajen wannan bawan Allah, ya zo ya same shi ya ce ga kuɗinka da na ranta na yi alkawarin zan kawo. A yadda manzo Allah ya kawo labarin kissar, bai ma tambaye shi cewa ka ga kuɗi ba ka ga kuɗi ba, yaya amana ta zo? A'a, ai asali shine baka ba shi ba bawan Allah, domin ai ba a aiken icce, ba a aiken ruwa, ba a baka da tabbas. Saboda haka 80 cikin 100 na tsammaninka ko ma 90 cikin 100 na tsammani, wannan kuɗin ba za su iya kaiwa zuwa ga wancan bawan Allah ba. Saboda haka bai ma tambaye shi kaga kuɗi ko baka gani ba, kai tsaye dai ya zo sai ya miƙa masa. Kar mu manta kuɗin nan sun kai kwatankwacin wajen miliyan 50. Ya ɗauka ya miƙa masa, ga kuɗinka da karanta min na yi alkawarin zan biya ka, kuma ka yi haƙuri, a ranar na so in kawo maka amma ban samu abin hawa ba, don Allah ka yi haƙuri. Ya ce wani kuɗi? Ai ni ba kuɗi na ba ne. Ya ce saboda me? Ya ce ai Allah ya biya maka bashinka, wannan kuɗi da ka sanya a icce suka zo, na ɗauki wannan icce kaji kaji na zo na buɗa kuma ga abin da na gani, don haka Allah ya riga ya biya maka. Shi kuma wannan bawan Allah ya karɓi kuɗin, ya ɗauki kuɗinsa wanda da ya zo ya biya na biyu, ya tafi da su. Wannan iyakan labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu kenan game da wannan kissa. Yan uwa masu albarka, a irin wannan zamani da muke ciki, a wannan yanayi da muke ciki, wanda ake cewa ai bashi hanji ne, kowa ma akwai a cikinsa. A irin wannan zamani da muke ciki, wanda wani ke zuwa wajen malam gobe da nisa, ko ya je wajen wani malami, dan Allah ai min addu'a Alhaji wane ya bani bashi, in ya bani kan ma ya tuna, a yi masa shashatau, in ya bashi bashi gaba ɗaya ya shashance bai ma iya magana. Wai gurinsa ya ci bashi ba ma wanda ya magana, gurinsa in ya ci bashi wai shi ai ya ci dubu sai ceto. Allahu akbar. Ashe muna da buƙatar mu yi koyi da irin wannan bawan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu kissar shi. Ku duba yadda ya rance kuma ya zo dan kada fa ya saba alkawari na kwana ɗaya ma kacal. Ba wai zai ƙi biya ba ne, a'a, kada yau ya ce zai bayar, kada ya zama yau bai bayar ba. Wannan dalilin ya sanya ya yi dabarar da za ta iya salwantar masa da kuɗi wajen miliyan 50. Ya kake tunani ka salwantar da kuɗi naira miliyan 50? Da fa wannan dukiyar wani ne ya ɗauki iccen ya ɓare ya ga dukiyar, shikenan fa wancan tsuntuwa yayi ba sata ba, kuma daga nan sun kubuce ma wannan, kuma ya ɗauki ya je ya yadda tun farko, ka duba, ya yadda zai yi double payment, ma'ana biya biyu. Ga wancan biyan da ya wanda bai da tabbas ya je ko bai je ba, sannan kuma ga wani biyan da ya ɗauka ya je takanas ya miƙa da zimmar cewa bai san wancan an biya ko ba a biya ba. Yanzu ka ga kyakkyawar shuka wannan bawan Allah ya yi. Me ya shuka? Ya shuka amana. Me ya shuka? Ya shuka kiyaye alkawari. Me ya shuka? Ya shuka ƙoƙarin isar da mai haƙƙi a wajen mai haƙƙin. Ya shuka alfanu, ya shuka abin da yake mai alkhairi, ya shuka aiki wanda yake akwai lada, kuma sannan akwai garaɓasa tun a duniya har ya zuwa lahira. Mu duba 'yan uwa wannan bawan Allah, mu yi koyi da shi, za mu girbi alkhairi irin wanda ya girba. Ku duba alkhairin da ya girba, wani alkhairi ya girba? Allah ne ya ɗauki gabarar ya biya masa, domin Allah ne ya kai masa wannan iccen, Allah ne ya miƙa masa wannan dukiyar, Allah ne ya miƙa hada takarda da bayani cewa wannan kuɗin ne gashi gashi kaza kaza. Yan uwa, ashe kenan iya jin tsoron Allahnka da yadda kake so ka kira ya amana ka tsare, iya yadda Allah ta'ala zai taimake ka Ya isar da wannan abin zuwa ga inda kake so ka isar da shi. Matuƙar cewa ka yi don Allah, kana ƙoƙarin kiyayewa, ba ka yi ba kana ƙoƙarin ka cinye dukiyar mutane. Da haka ya ku yan uwa, ko a yanzu idan ka yi haka, dama ka'idar Allah tana nan: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala yana sanya masa mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya ci bashi wa huwa yuridu ada'ahu, yana nufin lallai zai biya bashin nan, ba yana nufin ai ya ci ya ci banza ba, qadallahu anhu daina, to Allah ne zai biya masa bashinsa. Ashe yan uwa da dama yanzu da suke bashi ya rasa yadda zai ya biya bashi, yan uwa, bala'i ne. Mutum nawa ke mutuwa da bashi wanda yake bin sai ya kasa magana, yana can fa watakila yana shan azaba saboda wannan bashin. Yan uwa, manzo Allah ya alƙawarin in dai mutum yayi bashi yana da niyyar biyan bashin, yana son ya biya bashin, dama lalura ta kai shi ya ɗauki bashin ba kaɗai don ya handame dukiyar mutane ba, Allah zai biya masa. Ku duba yadda Allah ya biya wannan bawan Allah. Allah ya biya masa buƙata, Allah ya shige masa gaba, Allah ya isar da saƙonsa a daidai lokacin da bai ɗauki wani ɗan aike na musamman da ya ba wanda ake tunanin in ka aike shi zai kai saƙo ba. Icce a saman ruwa zai iya nutsewa, dabba za ta iya ɗaukewa, zai iya yin wani wajen, wani zai iya tsinta da sauran abubuwa makamata, ya iya ya ƙara yawon shi iccen a cikin ruwa ba wanda ya ɗauka, ya iya ya nutse, ya iya kaza, amma kuma Allah ya isan masa. Babu shakka wannan kariya ce ta Allah, gata ne na Allah. Me ya ja mashi? Shuka mai kyau da ya yi, riƙe amana, ƙoƙarin miƙa haƙƙi zuwa ga mai shi, ƙoƙarin kiyaye alƙawari, ƙoƙarin kada ya zama ya yi ƙaramin magana, kada ya zama bai kiyaye mutuncin alkawari da aka yi da shi ba. Don haka yan uwa, lalle ne mu ma mu zama haka, mu zama muna kiyaye amana, mu zama idan mun yi bashi mu ba da, mu bayar lokacin da aka ce. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku ku mai da amanoni zuwa ga masu su. Bashi amana ce yan uwa, bashi amana ce. Da yawa waɗanda suke ƙin ba mutane bashi saboda suna shakkan yiwuwar ƙin dawowar wannan bashin. Da yawa waɗanda suke ƙyala mutane su ta shan wahala saboda me? Ya ba wancan an cinye, ya ba wancan an yi gaddama, ya ba wancan hada kotu, ya ba wancan wani ma kuɗi zai je ya rarraba wa shaidun, idan an zo su ce ƙarya ne ba a bashi bashin ba. Wal iyazu billah. Dan uwa, kenan baka shuka alkhairi ba kuma zaka girbe akasinsa. Saɓanin yadda wannan bawan Allah da manzon tsira ya ba mu labari, kar mu manta hadithin yana cikin Sahihul Bukhari amma mu'allaqan, mai lamba ta 2291. Yana cikin Musnad na Imamu Ahmad, mujalladi na 2, shafi na 348. Allah ta'ala da ni da ku ya mana albarka ga baki ɗaya. Allah ya sanya mu zama masu ba da amana idan muka ɗauke ta. Allah ta'ala ya sanya mu masu cika alkawari idan muka ɗauko shi. Allah ya mana gamtakatar, Allah ya samu dace. A nan za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo kuma za mu je ɗaya kissar ta wanda shi kuma ya yi wani abu ba daidai ba, kuma tun a duniya Allah ya sa ya girbi sakamakon wannan abin da ya yi. Sai mun dawo, Allah ya sake haɗa mu.